Sai Allah ya saka da alkhairi.
Ai ni ban da bakin godiya. Allah. A zo a ce kyauta shan maganin nasara, alheri na safe daban, na rana daban, na dare daban. Allah saka muku da alheri. Ka jaro?
Ai malam, na yi takaici.
Da me?
Da baka ga irin kayan nan da aka zo aka lode da kasan gaba ɗaya su aka ɗebo aka zo aka sauke mana.
Yo, amma ana taɓa na idan na ji. Kuma sai Allah haɗa Alhaji in ga baki da yaron kirki yaron nan.
Gaskiya.
Ya sunanka?
Umar nake.
Allahu akbar, Umar Faruku mai babban suna. Allahu akbar. Kuma sai gashi kansa Umar ɗin. Baya ɗan gishe, in aka bashi abu sai kawo shi tamman.
Ai ya cancanci.
Babu naƙis.
Ya cancanci godiya ƙwarai da gaske.
Amin amin mama. Ai ni ɗan aiki ne.
Ba yaro. Ai ɗan aike shi ne aka ce an yi sa'a. Duk abin da aka baka sai ka kawo shi tammi, baka kawo naƙis.
Gaskiya ne.
Yau Allah saka ma da alheri.
Idan ya zama yaron birni ba sai a aiko shi ya sha kwana ba.
Ah, almajirin bariki kai ga koko ga reza.
Lalle.
Allah.
Ga almakashin yankan farce.
In an ga baya ɗin gisha ka riƙe kawo abubuwan nan.
To Allah dai ya saka da alkhairi.
Shikenan, zan koma baba ne.
To madalla.
Sai Allah ya
To shikenan.
Sai dai dan tukuici ne kuma.
Ba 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 ba.
Insha Allah.
Allah ya kare girma.
To amin amin. Amin amin.
To maza sai
Maza a dawo. Duduwa. Ina abincin nan?
Ka gan shi nan.
Wai abinci ma tsana tambaya duduwa, kin je kin girke abin shirin da ke kamar randa.
Ai kai baka gajiya da wannan abin naka ba, a gashi nan dan dai kawai dai bata matso ma da shi kusa da kai ba ne.
Da ma ai alhakin ki ne dai ke ki miƙo min ko?
To tun daga yarka tana ji da kai.
Ni wannan akushin nasaran nan wallahi.
To an da
Ban ji cibi ba, ina cibi?
Bata sako ba.
Ikon Allah.
Bata sako ba.
To ke ba sai ki ɗauko ba? Haba, duduwa. Me za ki ce haka ne da Allah?
Ai laifinta ne da ta ɗauko abincin sai ta haɗo matan da ta san kai in ba cokalin ba za ka ci ba. Haba.
Wai sai sauri sauri kake, Allah Allah kake ka tafi. Ina za ka je?
Wallahi jira na ake. Na gaya miki ina da uzuri.
Na ji.
Yanzu dai ba zan tafiya, gobe dai ya kamata ki fito da wuri-wuri.
Amma ai ka san cewa ba ni da nawa.
Eh to, kusan haka.
To shikenan, sai da safe.
Sai Allah ya kai mu.
Sai gobe.
Ki gaida sa.
Kafin ka zo ma na shirya.
Allah ya sa.
Ta da ta ɗauko maka.
To ina sahanin nan in wanke hannu? Ko shi ma sahanin baya kusa?
Wai duk ta san kana da buƙata ai ta kama wannan shi kaɗai.
Wai ita ce matar ko ke? Ah! Yau na ga ikon Allah. Kumburi ga doki tsakiya ga jaki.
To ta are ta yafe tun daga ta Allah ya kawo ƙarfinta, ba dole ni ma in huta ba.
Haka ne.
A'a. Ka tsoma ka wanke 10 ka tsoma 5.
Ina zuwa.
Haka faɗan maraya ya ce wanke 10 tsoma 5, me a ciki?
Asabe ko kuma da in ce duba.
To duka dai.
Dan an gusa mun shi ta bayan gorabi. Eh, in na gama lazimi sai zan ɗauka in.
Kai fa kake ta shewar dilan nan, kake ta shewar dila, ina abinci an kawo abincin kuma yanzu ka ce a mai da shi ɗaki, kamar gudu kake kan wani ya gani.
A'a, kin ga ai adana abinci ai ba laifi ba, ran baki ran ki kawo min dan waken nan ba. Ina ɗaukar dunkule da zan kai maka sai ga mai anini ya sallama.
To yanzu dai wannan aka ƙwarya ɗaki can wurin gurin.
Yau ki sa ban daidai gurin mai da in na gama lazimi ina shiga sai in ji shi in ɗauki kayana in kama ci ko.
An fi son da in aka ci abinci sai an ɗan tattaka kafin a kwanta, ba daga cin abinci ake kwanciya ba.
To a koya min ladabin cin abinci.
A'a to.
Allah wallahi. Ko shi yasa ga kinan kullum sai faman haɓaka kike kamar farashi. Ni kuma kullum ina ƙarewa kamar kuɗin guzuri. Kai Allah sauke. Haba. Duduwa, wato sai mai ma Allah godiya. Ita dama rayuwar duniya ba a guzurin masoyi, ba a guzurin maki.
Kwarai ku haka yake.
Saboda haka duk inda bawa ya tsinci kansa sai mu Allah godiya.
Hakika.
Wato ki dubi dai Alhaji, bamu da bakin da za mu iya masa godiya. Ki dubi dai yadda ya riƙe mana Ummi Duduwa. Kamar shi ya haife ta. Duk wani abin da ya kamata a ce uba na maɗa, haka Alhaji ya riƙe Ummi.
Ai malam, ba abin da za a ce da bawan Allah nan sai godiya, Sai fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda bawan Allah nan a rayuwarsa baya gajiyawa. Ko da yaushe burinsa ya ga ya kyautata mana. Sun riƙe yarinyar nan Ummi kamar su suka haife ta. Ba sa nuna mata bambanci. Abin da suka ci shi suke bata. Da wanne baki za mu iya gode wannan bayan Allah?
Ai wato irin wannan aikin hali ne irin na 'yan aljanna, Duduwa.
Tabbas.
Halin 'yan aljanna su kaɗai ke irin wannan aikin.
Hakika.
Babu abin da ya kamata mu ci gaba da yi ma Alhaji illa addu'ar Ubangiji Allah ya yauƙaƙa arzikin nan nasa.
Amin.
Eh, Ubangiji Allah, ita ma Ummi yadda ta riƙe shi hannu biyu, Ubangiji Allah ka kare ta daga sharrin masharranta.
Amin, Allah ya tsare gaba ya tsare baya.
Amin, amin.
Ba abin da za mu yi ta musu sai dai fatan alkhairi.
Wai Duduwa. Akwai ɗan garbi garbin nan?
To fa. Wani na ce to fa, ai ba za a rasa ba.
Ba za a rasa ba?
Ai ba a rasa nono a riga ba.
Yawwa. To a ja ɗan ɗauko ko?
Ba ka da matsala.
Eh, kin san zama irin wannan dole na ɗan rinka samun ɗan garbi garbi. Ana ɗan jefa maka.
Allah ya kama ki.
Mene kuma?
Ina kallon ki ai.
Da wani idan?
Da idanuna mana. Amma me kike kallo?
Wani ƙwaro ne na gani, saura ƙiris ya faɗa maka a ido.
To, yana ina?
To ai ya gudu.
To kin ga Allah ya taimake shi. Dan da na kama shi sai na matsatsake shi. Ummi, wai tunanin me kike yi?
Ba komai, Umar.
Kin san me Ummi? Ki gode wa Allah saboda iyayenki suna shaidar ki a koda yaushe. To fata na dai dan Allah kar ki ba su kunya kuma kar ki watsa musu ƙasa a ido kamar yadda suke shaidar ki da Allah Ummi, kamar yadda suke yaban ki, kar ki yarda ki ba su kunya ko da bayan rayuwarsu ne.
Na sani Umar, shi yasa nake fata mutuwa ta riga ɗauka ta kafin su, saboda ba zan iya rayuwa ba bayan babu su ba. Dukkanin abin da nake nema na samu Umar, saura abu guda ɗaya wanda shine dukkanin wani buri na a rayuwata.
To menene wannan abin da kike burin samu?
Akwai lokacin da zaka sani.
Yawwa. Yawwa. To. Ina ganin a'a kai. Wannan baiwar Allah kina dai ziga ni wallahi. Shi yasa duk lokacin da na ɗauko baƙin ciki idan na tunkaro gidan nan kafin ma in ganki baƙin ciki na ya sauka.
Sanin kanka ne ba zan iya ɗauke kaina akan irin wannan ba. Damuwar da take cikin zuciyata ba za ta iya bari na mai da ita murmushi ba.
To, kun banda abinki sanin kanki ne kuma kin sani cewar babu wata wacce nake tunani sama da ke, kuma abin da ke tunani ba fa mai yiwuwa ba ne ba. Ke ke kaɗai ce, ba kuma na tunanin wata. Dan me za ki sa kanki a cikin damuwa haka?
To ta yaya hankali na zai kwanta kana fita a haka? Dube ka fa, ba ka da bambanci da Habib fa.
Kai, haba, Habib kuma da Allah ki daina wannan batu. Ai abin da yayi gaba, ai yayi gaba. Duk abin da zan ba zan iya dawowa daidai da wannan yaron ba. Sanin kanki ne. Ke ma kin san ba zan koma kamar Habib ba. Abin da ya wuce ai ya wuce. Wa alaikum assalam.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Na kwana.
Alhaji ya haka ne? Ke, wuce da Allah ki je ki yi abin da ya kawo ki.
Haba Hajiya, ya za ki daka mata tsawa irin haka?
Dan na mata tsawa shine kake tuhuma ta? To wai tsaya tukunna, me kake nufi?
Babu wani abu da nake nufi.
Kamar yaya? Tun da yarinyar nan ta shigo fa hankalinka gaba ɗaya yana kanta. To gaya min abin da kake nufi da ita.
Ni babu komai a raina sai alkhairi. Domin duk lokacin na kalli wannan yarinyar wallahi tausayin ta nake. Kar fa ki manta, iyayenta da ita suka dogara, ita kuma da mu ta dogara. Wannan lamari a matsayinta na ƴa mace ya kamata a tausaya mata. Ke ya kamata ma a ce kin fi ni tausayinta akan haka.
To amma daidai gwargwado ai muna yin daidai bakin ƙoƙarinmu ko? Kuma kai ka sani insha Allah ba za mu taɓa bari yarinyar nan ta tagayyara ba.
To wannan dai shine dalilin da duk lokacin da na ganta wallahi tausayinta yake kama ni ba don wata manufa ba. In ma a aje wannan magana ni zan fita.
A ya fi dai.
Haba Hajjaju, ki saki ran mana.
To me na yi? Ai na saki. Shikenan ta wuce, mu je in taka.
Duk da ya aje wannan abun, ni zan fita.
Da ya fi dai.
Ina fatan kin huce dai ba wani abu ne ko?
Ba komai, mu je in taka maka.
Ai ba na son in fitan baki cikin ɓacin rai.
Raina ba zai ɓaci ba, ai ka wanki.
Eh, na ɗan yi mantuwa a wurin
Kuma dai?